Bismillahir Rahmanir Rahim. A yau wata 21 kenan strategy ɗin shaidana ƙarƙashin hukumar Sahayuniya ta haramtacciyar ƙasar Isra'ila, waɗanda ke wakiltar tinƙahon duniya, yake ƙoƙarin ganin bayan raunana a Gaza. To, da yake su plan ne gare su, kuma suna yi suna bibiyar plan lokaci zuwa lokaci, kuma babu wata hanya ta yin nasara a kansu illa su ma Falasɗinawa da magoya bayan Falasɗinawa ya zama suna bibiyar abubuwan da ke faruwa a cikin Gaza lokaci bayan lokaci, ana dirasa domin a san a ina ake kuma a ina za a direma. Yadda suke da strategy na shaidana, haka su ma 'yan gwagwarmaya suna da strategy ɗinsu da ke maganin shaidana wanda akan shi suke faɗa. Yanzu ƙoƙari ne ake na ganin cewa kowane daga cikinsu ya samu nasara. Su sun dogara ta hanyar violence wajen ƙoƙarin kawo nasara, su kuma 'yan gwagwarmaya sun dogara ta hanyar resistance wajen ganin cewa sun yi nasara. To, tambaya anan, wane ne zai yi nasara? Mu jaye abun da ilimin mabda'i da ma'ad ya faɗa, wato abubuwan da suka zo a cikin nassoshin Alkur'ani da hadisi, mu jaye su gefe. Haka mu jaye abun da sunnonin Allah waɗanda Alkur'ani ya yi bayanin su da kuma abubuwan da suka tabbata na ulumul umran suka ta haƙaƙar cewa yana faruwa akan duk wata daula wadda take azzaluma, duk mu jaye su. Mu kalli strategy da suke amfani da shi su Isra'ila. Shin wannan strategy ɗin zai ba su nasara a Gaza ko rukushi zai jawo musu? Wani strategy suke amfani da shi? Sun yi amfani da strategy da aka masuna daga bombing zuwa yunwatarwa zuwa kora. Wato za su fara da bombing yankin da riɗe birane da kashe raunana. Bayan sun kashe su, sun gajiyar da su, sai su yunwatar da su, su yi amfani da makamin yunwa su gallaza musu, su yunwatar da su ta yadda sai sun fara mutuwa saboda matsalolin rashin cin abinci a ciki. Idan pressure ta yi musu yawa, ba gida, ba abinci, ba matsuguni, kuma ga bama-bamai na sauka, suke ganin cewa idan aka ce to a zo a yi sulhu, bayan an yi sulhu a ɗauke ku a kai ku wani wuri, Falasɗinawa za su yadda da a yi sulhu. Wato suna son a cikin wannan strategy ɗin nasu su yi amfani da media wajen normalizing ɗin genocide. Kisan kiyashi ne suke yi, amma suna son su sanya shi a cikin kwakwalen al'ummun duniya su ɗauke shi to ai wannan ba komai ba ne, ƙoƙari ne na kariyar kai, suna da haƙƙin su kare kansu. Ta yadda tun ana kashe Falasɗinawa ɗaruruwa, ana ha sun kashe mutum 100, sun kashe mutum 50, har al'ummun duniya su dawo yanzu sun ɗauke shi normal, ba komai ba ne, kashe Falasɗinawa ba komai ba ne, ya zama jiki. Abin da Isra'ila ke son ta haƙaƙa kenan a cikin media. Idan ta haƙaƙar da bombing ɗin da take yi ya zama normal, to lokacin ne za su ƙara. Misali, yanzu al'umma da suka damu, reaction ɗin da ake yi a da, yanzu ba a yin wannan reaction ɗin. Ƙarancin reaction ɗin yasa suka fito da strategy ɗin gaba na yunwatarwa. Yanzu Falasɗinawa da yawa suna faɗuwa suna mutuwa ne saboda yunwa. Za a ga yara ga sun zama ƙwarangal, duk ƙashi da idanu da komi nasu ya bayyana saboda yunwa, kuma ana ganin cewa ba komi ba ne. Me suke son su cimma shine mataki na uku na wannan strategy ɗin. Akwai wani abu da suka kira wai peaceful solution. Me peaceful solution? In yunwa ta yi yawa, bala'i yayi yawa, za a sanya Falastinawa bayan an yi sulhu ƙarƙashin wasu settlements da za a gina kamar camp camp. Sai a zo musu da campaign ɗin resettlement a matsayin yanzu wai Isra'ila ta zo musu da tallafi, za ta taimake su ta canja musu muhalli wajen zama, a samu wata ƙasa wadda take lalatatta daga cikin ƙasashen Larabawa, ko ɗaya ko biyu ko uku, sai su anshe su. Amma kafin wannan peaceful solution ɗin, suna son a yi sulhu sai Larabawa su gama normalization ɗin alaƙar su da Isra'ila, wato duka su yarda da samuwar Isra'ila. Bayan sun yarda da samuwar Isra'ila, sai a samu ƙasashen da za su kwashi Falasɗinawa su ɗauke shi. Ba komai bane wannan solution ɗin nasu illa continuation of domination. Suna son su ci gaba da danne Falasɗinawa da masu kaka gida da anshe muhallansu. Amma sai suka ƙirƙiro kamar yanzu ga sun samo wata makama bayan da suka gama amfani da makami.
Wajen wace al'umma. Meye ne makaman nan? Makaman nan shine Falasɗinawa su fita, su bar yankin, su je su sake sabuwar rayuwa. Wannan strategy ɗin shine yanzu abin da ke ƙasa. Sun sana suna son media, mainstream media, su mai da shi ba komai ba. Bayan nan sai su ɗauke shi su mai da shi a diplomasiyyar duniya, ya zama abin tattaunawa. Bayan ya zama abin tattaunawa, a wajen tattaunawa ne to su hukumomin duniya waɗanda tunƙahon duniya ke majagoranci za su mayar da miyagun macutan da ke cikin Falastinu na Isra'ila, sai a mai da su a matsayin yanzu su wai ceton ma Falastinawa suke ƙoƙarin yi. Ceton su suke son su yi, mafita suke neman musu, way out suka kawo. Ƙarshe a tashi abin musu wuri. To tambaya, wannan shine strategy ɗin da suke a kai yanzu. Za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba? Meye ne muƙabilin wannan strategy ɗin wanda Falastinawa ke bi? A bidiyo na gaba insha Allah za mu yi bayani. Assalamu alaikum.